An gudanar da zanga-zanga a Abuja, Najeriya kan dokar zaɓe. Ana ci gaba da sukan Iran kan kame masu zanga-zanga da take yi. Shugaban jam'iyyar Labour a yankin Scotland ya buƙaci Firayim Ministan ƙasar da yi murabus. Ɗaruruwan mutane a Najeriya sun yi zanga-zanga a Majalisar Dokokin ƙasar domin nuna rashin jin daɗinsu da matakin da Majalisar Dattawan ƙasar ta ɗauka na ƙin amincewa da aikewa da sakamakon zaɓe ta na'ura da zarar an kammala ƙidaya. 'Yan ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula da 'yan siyasa na adawa da masu rajin tabbatar da dimokuraɗiyya ne suka gudanar da zanga-zangar domin yin matsin lamba ga 'yan majalisar kansu sake tunani game da wannan batu daidai lokacin da suke wa dokar zaɓen ƙasar gyaran fuska. Tuni da 'yan ƙwadago suka bayyana aniyar su ta ƙauracewa zaɓen muddin ba a sake duba wannan lamari ba, domin a cewar su kin amincewa da aikewa da sakamakon zaɓen ta na'ura zai iya haifar da maguɗi. Rahotanni daga Iran na cewar hukumomi a ƙasar na ci gaba da kama masu zanga-zangar adawa da shugabannin ƙasar wadda ta bazu zuwa sassa da dama. Daga cikin waɗanda aka kama a baya-bayan nan har da Javad Imam da ke magana da yawun wata ƙungiya ta masu rajin kawo sauyi, baya ga ƙarin wa'adi na ɗauri da aka yi wa Narges Mohammadi, wadda ta samu lambar yabo ta Nobel a baya-bayan nan. Ƙasashen duniya dai da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na cigaba da sukan lamirin mahukuntan Iran ɗin game da kame masu adawa da take ci gaba da yi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban jam'iyyar Labour a yankin Scotland ya buƙaci Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da ya sauka daga mukaminsa ba tare da ɓata lokaci ba. Anas Sarwar ya ce kiran da yi wa shugaban na sauka da mukaminsa ya zama wajibi saboda yadda aka bankalo wata alaƙa tsakanin jakadan Birtaniya a Washington Peter Mandelson da Jeffrey Epstein, wanda aka fidda tarin sakonnin imel da hotunansa kan badakalar safarar 'yan mata wadda ta ƙunshi manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ma masu riƙe da sarautun gargajiya. Wannan kiran na shugaban na Labour ɗin dai na yankin Scotland na zuwa ne daidai lokacin da Prime Minister na Birtaniya ke ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ya sauka. To sai da mahukuntansa sun ce ba su ga wani dalili da zai sa ya hannun riga da kujerarsa ba. Ta nan kuma 'yar adawa nan ta Venezuela Maria Corina Machado ta ce an kame wani na hannun damanta jim kaɗan bayan sakinsa daga gidan yari. Machado ta ce wasu mutane ne da ke ɗauke da manyan makamai suka kama Juan Pablo Guanipa mai shekaru 61 da haihuwa a lardin Chorros da ke birnin Caracas. To sai da jim kaɗan bayan wato magana da Machado ta yi game da kame na hannun daman nata, gwamnatin ƙasar ta bakin babba mai gabatar da ƙara ta ce an kame mutumin ne saboda saba ƙa'idojin da aka gindaya masa kafin a sake shi, kuma sun ce sun yi masa ɗaurin talala yanzu haka a gidansa. Da sai tuni iyalansa suka koka kan wannan lamari, inda suka ce har yanzu ba su ji komai daga gare shi ba. Ta ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To Ahmad Salisu kenan ɗauke da labaran duniyar, yanzu kuma sai fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji yadda a ƙasar Ghana wani zaɓen fidda gwani ya yamutsa hazo bisa zargin siyan ƙuri'u. A Kamaru kuwa an fara samun saɓani tsakanin Issa Tchiroma Bakary da lauya Alice Nkom kan matakin da ya ɗauka na ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi. Akwai ma wasu rahotannin bayan waɗannan, har ma da shirin labarin wasanni da ma shirin jika ƙaru. Amma bari mu ɗauko tushen rahotannin namu daga jigonsu. To ƙasa da shekara guda kenan da karatowar babban zaɓe, idanuwa masu mulki a tarayyar Najeriya na dab da buɗewa bisa ƙaruwar talauci wanda ake ganin ya kai kashi 2 bisa 3 na ɗaukacin ƙasar, yayin da a ɗaya ɓangaren kuma ake samun ƙaruwar kuɗi marasa adadi sakamakon sauyin manufa ta tattalin arziki. Wannan batu ya ja hankalin masu mulki na ƙasar, wanda a halin yanzu ake neman sauyawa ta hanyar wani taro wanda ake sa ran zai yi wa batun tattalin arzikin ƙasar garan bawul. Wakilinmu Ubale Musa ya bibi wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wani taron gwamnoni da kanta Abuja dai ya sha tsawon wunin yau ɗin nan yana sake kallon abin da ya faru ga tarayyar Najeriya da ta tallafin da ƙara haraji, amma kuma ta gaza kai ƙarshen cikin batun talauci da ma rashin tsaro. Kuma tun ba kai ko ina ba dai Abuja ke nuna yatsa zuwa ga jihohi a cikin jerin matsalolin da ke barazana ga rayuwa da makoma. Kashin Shatima dai na zama mataimaki na shugaban ƙasar, Kuma jagoran ƙoƙarin sake ɗora tattalin arzikin ƙasar bisa saiti.
Nigeria's future
Makomar tarayyar Najeriya ba za ta tabbata a nan Abuja kaɗai ba. A jihohi da ƙananan hukumomi da ma tsakanin al'umma ne ake iya sama mata sauyin. Shi yasa a yau muke buƙatar sauyi a cikin batu na tunani da haɗin kai da ma raba nauyi a tsakanin matakai na gwamnatin ƙasar daban-daban. Ina roƙon mu duk da mu yi magana da ƙarfi na hali da tunanin da babu tsoro a cikinsa, sannan kuma da fitar da makomar da ke iya kai mu ga ci gaba, ci gaban da ke iya kawo sauyi a rayuwar al'umma. Tarihi ba zai yanke hukunci kanmu ba a bisa abin da muka tattauna a nan, amma sai yancin aikin namu da kuma tasirin da ya haifar.
And the impact inspired by such decisions.
Duk da cewa dai Najeriya a ƙarƙashin da Tinubu ta samu ƙaruwa ta arziki mara adadi. Ƙasar kuma a faɗar Banki na Duniya ta kuma kalli ƙaruwar talaucin da ya kai kusan kaso 62 cikin 100. Rikicin a tsakanin masu mulki na ƙasar dai na zaman koyawa na kuɗaɗen da ke zuwa jihohi da ma ƙanana na hukumomin na tasiri ga rayuwar ta ƙasar a halin yanzu. Inuwa Yahaya dai na zaman gwamnan Gombe kuma shugaba na ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar.
Ka ce akwai kuɗaɗe, eh akwai, amma duk kuɗin da ba a kashe shi ta fuskar da ya kamata a kashe, kuma an kashe shi daidai kima bisa ka'ida da sharaɗi ba, zai wahala yi tasiri a wajen canja al'amura. Kuma an daɗe ne da matsaloli da dama da suka ja ƙasar suka kada ita. Ba matsala ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. Kusan sai ce ta zama matsalolinmu sun gina sun zama kamar giwa a tsaye. In aka jefa ta fagen gaɗa, sai dai kawai ta yi addu'a kuma ta yi ƙoƙarin yunƙuri, ta ce Allah ka jujjuya mu, to Allah ya juya mu.
Rikici ne ba ƙarami ba.
Ba kaɗan ba, amma kuma ba zai kamata ya gagare mu ba, tunda ai a sandar kafar mu ne muka faɗa a cikin wannan rikice-rikicen. Saboda haka kuma ya kamata mu kan mu karatun ta nutsu don mu yi gyara.
Babbar giwa a cikin filin datsa ko kuma so na zuciya mai zafi, ko bayan matsaloli irin na gadon gado, ana kuma kallon karkatar da hankali zuwa burin san rai a maimakon buƙatar al'umma a karkara. Ya zo yanzu dai an ɗauki lokaci ana takarar gada da tituna tsakanin gwamnoni na jihohin da ke zaman kula baya cikin batun ilimi da lafiyar al'umma. A wani abin da ke iya kallon ƙoƙari na sace dukiya maimakon jagorancin al'umma. Abubakar Bagudu dai na zama minista na tsara tattalin arzikin tarayyar da kuma ya ce ana buƙatar sauyi a tunani a ƙoƙarin inganta rayuwa cikin ƙasar.
Tumaki haka shanu, yawo da su wahala ne, don haka taimaka mai su canza don su ci amfani taimakon ƙasa ne. Don haka shi shugaban ƙasa tun lokaci yake kira cewa wannan hakki ne na ƙananan hukumomi, hakki ne na jihohi, hakki ne na tarayya, don haka a zo a haɗu mana.
Nan da watannin da ke tafa dai masu mulkin a cikin tarayyar Najeriya na shirin kuma zuwa garuruwa a cikin yaƙin neman zaɓe, amma kuma a cikin faɗuwar gaba mai girma. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batu ne ma na tuntuɓi Malam Hamisu Ya'u, malami a sashen tattalin arziki na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ga kuma yadda tattaunawar namu ta kasance. Gwamnatin tarayya na ganin ba za ta iya canja Najeriya ita kaɗai ba, sai da taimakon jihohi za a samu arzikin ƙasa ya kai ga talakawa. Shin me yafi dacewa na tsari da kake gani za a samu a tsakanin jihohin ƙasar domin a samu arzikin ya je inda ake so, musamman ma batun haraji?
A gaskiyar magana shine jihohi kamar a Najeriya a makance suna wato controlling ɗin arzikin ƙasa, kusan kashi 60 da wani abu na arzikin ƙasa yana tafiya wurin su. Idan ka dubi yadda ake raba arzikin ƙasa tsakanin federal gwamnatin tarayya da su jihohi, za ka samu suna ɗaukan kaso mai tsoka ƙwarai da gaske da local government. So kaga a nan ana magana a rarraba arziki ne kai ga mutane, dama suna da shi, ko da ma ba a kawo wannan maganar ba. Gwamnatocin jihohi suna controlling ɗin kuɗi mai yawa a cikin ƙasar nan wanda ya kamata a ce jama'ansu suna amfana daga wannan kuɗaɗen da ake. To wannan wani abu ne wanda ake welcome development ne. Ya kamata a yi ta lalle da sa ido daga cewa kuɗaɗen da ake ba su a daɗin da kuma kuɗaɗen da ake sa ran samu na wajen hanyar karɓan wannan haraji da ake so ya zamanto al'umman jihohinsu sun amfana. Bi ma'ana shine abubuwan da za a samu maka kayan more rayuwa su ne wanda za su warkar da wannan ciwo da aka ci karɓa na kuɗinka da sauransu. To dama abin da muka rasa shine ita gwamnatin tarayya an ta karɓi kwasanta ta ba ma jihohi kawai sai ta ƙyale su shi abin da suka ga dama. Rashin sa ido nan shine babban matsala.
To amma su kake so masu saka idon? Tarayya ce kake so ta sa ido a jihohi ko jihohi ta saka ido a
Ita gwamnatin tarayya dama haƙƙinta ne, ita gwamnatin tarayya da take ake su ya kamata su sa ido.
An ba ma jihohi kuɗin da aka ba ma jihohin ku, to a sa ido shi me kuke yi da kuɗaɗen nan. Kuma daman shi a kuɗaɗen da ake ba wai kawai ana ba da shi ba ne kai tsaye. In ka duba ai a budget ake ba ku duka kuɗaɗen nan a ƙididdige suke.
To shin kana ganin
ita gwamnati tarayya ta kamata sa ido na.
To shin kana ganin jihohi suna iya aiwatar da manufa guda ɗaya domin ci gaban su duk da bambancin siyasa da ake gani? Kana ganin hakan zai yiwu?
Yes, za a wannan ba lalle su iya aiwatar da abu guda ɗaya ba ne. Kowa ana duba bukatunsa ne. Misali, in ana maganan hanyoyi ne, ai wasu jihohin sun fi wasu hanyoyi. Wannan ba shine priority ɗinsu ba. Maiwa priority ɗinsu kiwon lafiya ne. Ana iya a fitar da wani abu, ok, menene priority ɗin jihar ka? Saboda haka sai a zauna, ba zai yi a ce an samu abu bai ɗaya ba kai tsaye. Kowa da irin abin da yake buƙata su ne ya kamata a duba.
To kana ganin akwai kamar wata manufa guda da za ta iya aiki game da ci gaba tsakanin jihohin la'akari da bambance-bambancen yankuna da na bukatun kamar yadda ka faɗa?
Ƙwarai akwai. Tunda misali kamar na ce in aka dubi kowanne bukatunsa, jihohin arewa menene bukatunku, jihohin kudu menene bukatunku, su kaga sai a fitar, ok, to ku tsaye da hankalinku, mai da hankalinku akan abu kaza, ku mai da hankali akan abu kaza. To dama abin da ake so shine ita gwamnatin tarayya a cikin tsare-tsare za a gani akwai abin da ya kamata ta yi wanda ake ce yana aka tsara ga wanda gwamnatin tarayya za ta yi, ga wanda jihar za ta yi, ga wanda local government za ta yi. So kaga daga nan za a iya samun cewa ok, idan gwamnatin tarayya ta yi kaza, to kai maimakon ka mai da kuɗi ka ce za ka kashe kuɗi akan wani abu, sai ka yi wani abin da kuɗin. To abin da ya kamata a yi kenan. To idan aka samu wannan, kaga za a samu wato focus na gabatar da ayyukan ci gaba wanda al'umma za su amfana.
Tattaunawar mu kenan da Hamisu Ya'u, malami a sashen tattalin arziki ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma a ƙarshen jigon kenan. To bari mu leƙa a ƙasar Ghana, inda a ƙarshen makon da ya gabata a wani zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shiga wani zaɓen na maye gurbi ya yamutsa hazo a bisa zargin siyan ƙuri'u, lamarin da ya tilasta majalisar dokokin ƙasar soke sakamakon zaɓen har sai an gama binciken raba gardama akan batun. Wakiliyar mu ta Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta yi mana ƙarin haske kan cece kucen da ya kunno kai a cikin wannan rahoton.
A yayin da ake zargin mai ɗakin mamacin wanda ake shirin shiga takarar cike gurbinsa kuma ta shiga takarar tana ta kaba da siyan ƙuri'u, sai kuma jakadan Ghana a Najeriya Jamal Muhammad Ahmad, wanda a halin yanzu shugaban Ghana John Mahama ya dakatar da shi daga mukamin nasa na ambassador a bisa zargin siyan ƙuri'un da ake masa a zaɓen. Akan abin da hotunan bidiyo suka hasko, daga cikin ababen da aka raba dai har da babura da kuɗi saba da wasu ke cewa sun samu kimanin CD 10,000, wayoyin iPhone, talabijin da dai sauransu. Ga abin da Khalid Baba Alhaji, mataimaki na musamman ga ɗan takarar da ya lashe zaɓen wanda majalisa ta dakatar da sakamakonsa, yake cewa.
Wallahi reni sun kai mana. In ba reni sun kai mana baka ce mani kaman wani ya raba motorbikes, almost 200 motorbikes, amma ya samu 88. She wanda wani ya zo ya mai alhairi television set. Wannan television set na shi ya influence voter mai shi. Wannan influence ne suka ce ya influence nan ba wani number mai shi ya samu. Isa maganar da ya taso ga gaskiya cikin ruwa ya fito amma da kura.
Kuma dai a majalisar dokoki, a sakamakon dakacin sakamakon da ɓangaren gwamnati ya yi, wanda ya sanadiyar da jagoran ɓangaren ya murabus daga kwamitin binciken da wasu majiyoyi ke cewa magatakardan jam'iyya ne ya sallame shi daga kwamitin, abin da ke tabbatar da raɗe raɗin an fara nuna wa juna yatsa jam'iyyar NDC mai mulki ne ko dai rarrabuwar kawuna aka fara samu. Har wa yau dai ga abin da mataimaki na musamman na ɗan takarar wanda ya lashe zaɓen Khalid Baba Alhaji ya faɗawa DW.
Cikin jam'iyya bayan da za a yi akwai waɗanda an ki juna saboda wani ya fi wani. Zuwan His Excellency Baba Jamal nan, wasu na fargaba cikin parliament. Za a nuna ma Baba open kiyayya haka gada da a yarga da any member da ya sa wannan statement na, wallahi sun bayar wani abu sannan suka zo parliament su fara investigate kansu.
Sai dai ga tambayar koshin zai ɗore nashin dimokuraɗiyya tana iya komawa ga mai ƙarfin aljihu a maimakon ƙarfin al'umma, ga jawabin Alhaji Afirka, wani mai fashin baki kan lamarin siyasar yau da kullum a Ghana.
In dai mutum kana da yakini, kana da yadda abin da zaka zo ka saya takara a jefa kuri'a, aka zo ka saya a baka, sai ka saya da kudinka. Ashe ka yi lalaci da wannan ka saya hannu su bai yi ba jiya, bai yi yau, gobe ma in yi ba daidai ba ne. Amma kwarewa ne ba mu yi ba cikin demokratiyya. Dalili kenan da har ila yau ake san kuri'u a ba saboda Allah.
A A cikin kuma ra'ayoyin jama'ar ƙasa, wasu na ganin cewa
Wannan immediate recall na president mu yi ma His Excellency Baba Jamal na automatical ana yi.
Mutanen Nima su suka so Baba Jamal, suka vote suka cire shi. Ba wani delegate da bai ci amfani hannun matan nan ba.
Jami'i mai haɗin kan jama'a na jam'iyyar NDC da ake cewa Zongo Caucus Coordinator, kazalika tsohon mai haɗin kan jama'a na mazaɓar ta Ayawaso ta Gabas da ta kaddama ta kunno kai, Ismaila Ali Horoya, ya ce.
Abin da nake son gaya musu ne su yankuri, yan EC sun close nomination su ranar Laraba. Wani abu ne da way forward? Wa za kawo zai siya muna harka mai mishi mu cire wannan mutum ne zai file mana form ya siya muna ranar Laraba. Sai samu wani abu ya aiko ma wanga maganan gida ne.
A yayin da masu yaƙi da rashawa ke tabbatar da lalle afkuwar wannan al'amari dama ce ta samu na hukuntawa da ma magance wannan matsalar baki ɗaya, da yake a halin yanzu dama ana nan ana binciken afkuwar makamancinsa a zaɓen fidda ɗan takarar jam'iyyar NPP a wasu kwanaki kalilan da suka wuce, kuma ga maimaici. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Ta bara mu bar ƙasar Ghana mu koma ƙasar Kamaru, inda aka fara samun saɓani tsakanin Issa Tchiroma Bakary, shugaban jam'iyyar FSNC, da lauya Alice Nkom da ya naɗa a matsayin mai magana da yawunsa kan matakin da ya ɗauka watan da ya gabata na ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi a Kamaru. Wakilinmu na Kamaru, Zakar Sadu, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Alice Nkom, mai magana da yawunsa, a wani bidiyo da ya mamaye shafukan sada zumunta ta ce bai kamata a baiwa jam'iyya mai mulkin Kamaru sarari na sake lashe kujerun majalisar dokokin ƙasar ba. Ta ce tana goyon bayan waɗanda suke da tunanin tsayawa takarar zaɓen, ko da kuwa tana mutunta matakin shugaban jam'iyyar kana ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Oktoba 2025 da ya bar baya da ƙura. Akan haka ne shugaban jam'iyyar Front pour le Salut National du Cameroun, SNC, na yankin gabar ruwa, Yuwaisu Alhaji Isa, ya shaida wa DW cewa
Maître Alice Nkom, le porte-parole de notre président élu, son Excellence M. Tchiroma Bakary.
Lauya Alice Nkom ta kira wani ɗan taro da ta gayyaci 'yan jam'iyyarmu da magoya baya. Manufar taron shine gabatar da ɗan takara wanda ake buƙatar SNC ta marawa baya a zaɓuka masu zuwa, musamman a ƙaramar hukumar Duwala na biyu, kuma ta kawo haske akan maganganun da ta yi da cewa SNC ba za ta shiga zaɓuka masu zuwa ba, musamman ma na 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi. Shugaban jam'iyya na yankin gaɓar ruwa ya ƙara da cewa batun da yake gabansu shine duba yadda za su taimaka na dawowar shugabansu Issa Tchiroma Bakary a matsayinsa na halastatten shugaban Kamaru.
Les ambitions personnelles ne doivent jamais surpasser.
Burin mutum ba zai taɓa wuce muradun mutane ba. Ina kira ga duk 'yan jam'iyyar da magoya bayan SNC da su kasance cikin haɗin kai, musamman ma waɗanda muka yi aiki tare yayin zaɓen shugaban ƙasa. Batun da ke gabanmu shine duba yadda za mu taimaka na dawowar shugabanmu Kamaru wanda al'umma suka zaɓa.
Président légitime, notre président élu à la tête.
Taron da lauya Alice Nkom ta hada ya sanya rudani, musamman ma a tsakanin magoya baya da 'yan jam'iyyar SNC akan matakin Issa Tchiroma Bakary na ƙauracewa zaɓuka masu zuwa. Ga Ismaila Bala Amadu, ɗan jam'iyyar SNC a Duwala, ya ce ƙauracewa zaɓen 'yan majalisar na ƙananan hukumomi masu zuwa babban kuskure ne.
Tafiya wannan zaɓen shine zai fi mana alheri, domin ka duba kuka gani, mun daɗe muna so mu kada wannan jam'iyyar da take mulki, ma'ana RDPC, kuma da wannan kundin zaɓen da suke da shi. To shin in ba mu tafi wannan zaɓen ƙaramin hukumar ba da shauran, ya za mu yi mu canja wayannan abubuwa?
Babban sakataren jam'iyyar ya sake fitar da wata sanarwa da ke jaddada cewa SNC ba za ta gabatar da ɗan takara ba. Amincewa tsayawa takarar zaɓe tamkar yarda da tsarin Paul Biya ne a matsayinsa na shugaban ƙasa. Sai dai wasu daga cikin jam'iyyun adawa kamar PCRN da UNDP da kuma SDF sun yi wa Paul Biya mubaya'a yayin bikin taya shi murnar shiga sabuwar shekara ta 2026 tare da yi masa fatan alheri. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To bari mu bar ƙasar Kamaru mu leƙa nahiyar Turai, inda tsallaka teku tsakanin yammacin Afirka da tsibirin Kanari ke zama wata babbar hanyar da tafi laƙuma rayuka ga masu ƙoƙarin shiga Turai ba bisa ƙa'ida ba. Mutane da dama na shiga nahiyar Turai da suke yi wa kallon tudun mun tsira ta hanyar yin kasada da rayuwarsu a teku cikin kwale-kwale wanda aka makare shi da fasinjoji da suka wuce kima. A wasu lokutan ma akan samu rikici da ke janyo asarar rayuka. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Bin hanyar tekun Atlantic zuwa Turai daga yammacin Afirka ya ragu matuƙa, kamar yadda mahukunta suka bayyana, inda ƙididdigar hukuma ta nunar da cewa sama da baƙin haure 40,000 ne suka shiga Turai a shekara ta 2024, yayin da a bara suka ragu zuwa 18,000 kacal. Masanya idanu na alakanta hakan da haɗin gwiwar da aka yi tsakanin Turai da kuma ƙasashen Afirka da ke zaman hanyar da baƙin hauren ke bi, kamar Mauritania da Morocco, da masu tsauraran matakai da waɗannan ƙasashe suka ɗauka akan iyakokinsu. Sai dai rahotannin rikici har da kisa a yayin da masu shiga.